Kai ku ban kiɗan boka ya ji kunya.
Zamfara ta yi
Sai an ci ɗan maga.
Kai, kai ka san mutumina, da gwamnatin waccan tsohon gwamnatin tamu ce ta ci gaba da mulkin nan, wallahi da yanzu an jira.
Na rantse da Allah da yanzu na yi.
Da yanzu duk mun ƙara kiba.
Da Allah mallam, in mutane shiru, hauka ta haka yi. Mu siyasan mu da taku ba guda ta.
Dama
mu abin da siyasan mu karanta mu da kai da ni uwa ɗaya uba ɗaya muke. Tunda duk dai burin mu dai na son dai a ciyar da jiha gaba na.
Mu dai ci gaba mu ko.
Halin wannan din nasu ke.
Wai ka ji wai a ci gaba.
Kowa wai ya riƙe, ya za a yi yana ɗan PDP ma ya dinga bin kowa, na ga kowa nashi ne.
Kai kana da bakin magana ma abin da gwamnan naku ma so kai dawo jam'iyyar mu.
Ya dawo ina?
Eh mana, baka ji ba ma kenan.
Ko ina Ko ina ya tai kuma muna tare da shi, mu dai ba mu siyasar party.
In ya biyo kenan.
Mu siyasar cancanta muka yi mallan. Siyasar cancanta muka yi, duk wanda ya cancanta shi za mu bi.
Girman kai, tsaya in gaya ma, gwamnatin nan ta ƙofa abin da ta sani face ƙarya. Sun ce za a yi filin jirgi, ni komai ban gani ba.
Ba ga komi ba.
To ina?
To shi naku da ya hau ya ce zai yi hilin jirgi hala.
Ga ma wani-
Ah, to don bai ce
A'a, ya ce zai yi hilin jirgi.
to dan ya ce ba zai yi ba, a ina ruwanku?
Ga ma wani rainin hankali ma na wannan gwamnatin taku, wai kowa so take ya zama shege, ya dinga cilin kamar mu, ƙarya ne.
Ai, duk mun
Ba zai yiwu ba.
Wai kowa ya shigo gari.
A'a, ita wagga
Aka ba kowa kuɗi za a zauna lafiya, kowa ya samu abin yi za a zauna lafiya.
Ya ka ja mu yi maka adalci. Ita wagga
Yanzu a da muke dan cin uwarsu, idan muka zo daidai da mu ai zai su raina mu.
Sai su raina mu.
Ita wagga gwamnati, ku tsaya ku yi ma kanku adalci. Ita abin da taka so kowa shi dogara da kai ne.
A'a.
Abin da taka buri kenan.
A ƙarya ne.
An riga an kashe muku zuciya.
Mu kawai a bamu, mu ji dumus.
A zaɓi masu hankali irin mu.
An kashe muku zuciya.
A janyo mu a
Shi kenan. Shi kenan. Madagwal. Kila sun hijin magana ka faɗi musu. Ni sun ma ki saurare na.
Za ka saurari dan Facebook a 5,000 wannan yanzu sai ya je izagi gwamnati.
Ya cika ciki ne tab da haramun dan farfaganda.
To ba 5,000 ba kuɗi ba ce?
Kai, kaga bari in gaya maka gaskiya. Wa'yancan iyayen gidan naku da suka shekara 8 suna mulkar ku, me ya hana su nema muku aikin da za ku da ɗan siyasa idan ga baka 5,000 kana zuwa kana zagin masu mutunci kana kushe su, me zai hana? Ba diploma ce da kai ba?
Diploma ne.
To ya sama ma aikin yi.
Ni digiri na. Na yi digiri na.
Kai digiri ne ma da kai?
Likitanci ma nake koyo.
Ƙarya yake.
Amma me wani aiki an baka da zaman majalisa?
To amma dai ana bani dai 2,000.
Kwanaki ba gani ne kana kabu
Dala bari ya gama maganan, zai raina mana hankali. Da ba a ƙwace mana ba muna nan kan mulki da yanzu ina hawa sabuwar mota da na
Mutum ya isa ma.
Shekara nawa?
samu aiki.
Shekara nawa?
Can da yake kan mulki mai kawo.
Ɗaya, ɗaya in tambaye shi.
A caɓa yake yi wallahi da.
Ina zuwa. Shekara ka nawa kana bin wannan gwamnati?
8.
8 Ces muna gura uba.
In ba shi musari na tsara.
Kai yanzu in tambaye ka. A matsayin ku na matasa da waɗanda gobanku kuma yanzu gobanku ake ji, to ya kamata matasa su farka.
Yawwa.
Yanzu lokaci ne na matasa.
Haka.
A tarihin Najeriya ba a taɓa yin gwamna da yake ya zuba matasa kaso 60 zuwa 70 a gwamnatinsa ba, rabin duk matasa ne.
Wallahi haka nan na. Babu shi, babu wani gwamnan da ya wanga.
Ya ɗan
To wannan rigimar ta matasa ce. Idan matasan jihar Zamfara suka bari wannan gwamnatin ta ƙwace musu, to kan su samu mafafinta fa sai sun sha wahala.
Ba za ma su yi sake ba.
Saboda yanda tsofaffin nan suka taso, tsofaffin kurayen nan. Kada ku bari rubabbun 'yan siyasa da suka gama siyasa, lokacinsu ya wuce, zamaninsu ya ƙare, yanzu lokaci ne na matasa. Rigiman nan yanzu rigima ce ta matasa. Idan matasan jihar Zamfara suka bari wannan damar ta ƙwace musu, aka dawo da rubabbun 'yan siyasan can, to billahi lazi abin da za mu gani ma sai ya fi haka. A ƙa'ida a tsakaninku nan kamata ya a ce kuma nan gaba wakilan al'umma ne, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Yawancin matasan jihar Zamfara an mai da su 'yan maula mabarata masu bin 'yan siyasa, suna ba su 2,000, 3,000, 5,000. An daina wannan yayin. Yanzu lokaci ne na ya za a yi a gina al'umma, ya za a yi kai ma a gina ka ka zama wani abu gobe, ta yanda gobe kai ma za ka taimaki wasu a ƙarƙashinka.
Amma su
To amma yanzu an zo an gurɓata tunaninku, an ɓata muku ƙwaƙwalwa da kullum duk abin da gwamnati take na jawo hankalin mutane su haɗa kai a nema musu aikin yi, matasa su tsira da mutuncinsu. So kake sai ka fara furfura tukunna a nema ma aikin?
To ba mu sani ba.
Shi wanga dan farfaganda ran nan
To bari in gaya muku gaskiya, wannan gwamnatin ta zo ta ce duk wani ɗan kishin jihar Zamfara izo a yi tafiya da shi, ko ba haka ba?
Kamar magana.
A da gaske.
Haka take.
Mutanen nan 'ya'yansu, kuna ganin 'ya'yansu ma suna shiga da su siyasa.
Amma bawan Allah nan cikin azumi ma da 'ya'yansa ya dinga tafiya yana rabon abinci, yana tura su ƙauyuka, suna yi wa suna taimakon marayu, suna abubuwa daban-daban. Gasa yanzu gwamnatin nan ta Matawalle, kowa ya sani tun da mai daraja gwamna Matawallen Maradun ya karɓi mulkin jihar Zamfara ake kawo sabbin abubuwa wanda da ba mu san su ba. Mutanen can da daga kaje ma akwai sanda in sun fito daga gidan gwamnati ko magana sai an hana ka kai da su. Amma ka duba ka ga Matawalle yanda yake shiga cikin talakawa, yana gaisawa da su, yana faran-faran, yana ma'amala, yana dariya, yana kiransu, iya maganganu da su, iya jin ra'ayoyinsu. Da an mana haka? Yanzu Allah ya kawo mana wanda ya ce shi kuma ya ji ya gani, duk abin da zai shafi talaka zai yi ƙoƙari ya kare. Da mu da kuwa ya wani.
Waɗi.
Sai an yi nazari da Allah, wai za ku kai za ku kure mu ne?
Ko na son dogon nazari. A ba mu kwana 2 sai mu gano.
Daga nan za ka gane ba su da gaskiya.
Gwamnatin nan ci gaban da take nema ta wanzar a cikin al'ummar jihar Zamfara, billahi lazi nan da shekara 100 ma dan Zamfara sai ya gane cewa wannan gwamnatin alheri ce.
Wai haccewa suke yi, wai an ce za a gyara filin jirgi, an tai an share.
To ina abin da aka yi?
Kai,
Kai,
Kun ce
kwantar da hankalinku.
kare na mana Wayo.
Kwantar da hankalinku. Ko shekaran jiya nan mai girma gwamna Matawallen Maradun sai da ya je ya duba wannan aiki, kuma ya wanda ya ba kwangilan ma da ya ga yana nema ana haka haka haka, muna ganin kamar ma yana cikin yan ada.
Kaji halin su ne ai.
An canza shi, an kawo wanda zai yi aikin nan a gama shi a cikin ƙanƙanin lokaci.
To da Allah Madagwal, bari na tambaye ka. Talaka zai iya hawa jirgi? Jirgi na talaka ne?
Ba ya da amfani. Ba ya da amfani.
Me amfanin shi a wajen mu?
To kwantar da hankalinku, kwantar da hankalinku.
rusa ka ai. Eh, ina za mu je?
Da ina kuke zuwa hawa jirgi?
Sai mun je Sokoto.
Wa ka Suka zuwa da wasu Sokoto muka zuwa ko aje Kaduna a hau jirgi.
To yanzu za a kawo shi cikin garin ku, ba ci gaba bane?
Ci gaba ne.
Waje wannan waje ne na talaka, in gaya muku gaskiya.
Jirgi ne na talaka.
Na farko dai waɗanda za a ɗiba aiki a gurin za ku duba, duk ba 'ya'yan jihar Zamfara ba ne?
Haka take.
Na biyu kuma, yanzu idan aka ce an gayyato wasu mutane daga ƙasashen ƙetare domin su zo jihar Zamfara su zuba hannun jari, a ina za su sauka?
A Zamfara.
In aka yi wannan.
Da a ina za su sauka?
A Sokoto ne.
To Sakkwata Zamfara ce?
A kuma ba haka ba.
To Zamfara za su sauka direct.
Yanzu.
Daren ungulu za su yi yawa su zo su zuba hannun jari. Me ake nufi da hannun jarin nan ne? A zo a gina wani ma'aikata ko wani kamfani wanda za a zo a ɗebi al'ummar jihar Zamfara aiki, musamman matasa.
Mu kenan.
Ku kenan da kuka yi karatu.
Haka.
Wallahi.
Amma an bakku da turuwai, an baka da ɗaukan adda.
Wallahi. Wallahi.
Kai yanzu nan da kai digiri baka sani ba, za ka iya zama gwamna.
Ko?
Kai za ka iya zama ciyaman ko sanata. Kai za ka iya zama kansila.
Wallahi.
An cuce mu wallahi.
Na rantsi da Allah Facebook wannan ma
Waton Allah ya daɗe yana ruwa ƙasa na
Amma kai tun da na san ka yi a baka 2000, 3000, 5000 ka zo Facebook
Yana watsa farfaganda.
Kai ta suka.
Kana watsa farfaganda.
Kuma ka san wani abu, na rantsi da Allah masu mahimman da raddi na, kafin ka ji mutum ya ce abin da na faɗa daidai ne, na rantse mutum 1000
Ya cika ciki ne tab da haram.
Na ga comment.
sun zage ni, suna kuma comment ba daidai ba ne.
To ɗaya matsalar ma inda take ba ma nan ba, inda matsalar take, ku yanzu da kuke wannan zage-zage, me riba ku?
Allah ka yi haƙuri, ka san me yasa maganan Allah na gane kana ji mu kawai abin da yasa shekara 8 muna bin gwamnatin nan, an man alƙawarin gida, so muke mu sami gidanmu da 'yan motar mu sai mu yage.
Yawwa. Suna shigo har da mu
Wallahi mun san kana ji wannan
Kuna ku zare.
Eh, sai mu zare mu dawo.
mun san wannan gwamna yana da niyya mai kyau, ka gane?
Wanke su kenan.
Eh, wanke su
Eh mana.
Ok, ashe yan wankiya ne kenan.
To ku wanke shi da ku yi mai wankin babban bargo.
Ku wanke shi da haifo.
Ku sa mai haifo ƙwarai.
Yawwa, saboda abin da muke so matasa dama su fahimta, ita siyasa yanzu mutanen nan shekara 8 suka yi suna kan mulki.
Haka take.
Duk abin da yake na ci gaba wanda ya kamata su yi na gina al'umma ba su yi ba. Yanzu kuma gwamnatin nan da ta zo tana so ta kawar da mutane daga bara da maula da mutuwar zuciya, sun zo suna ƙoƙarin su wannan. To idan an zo zaɓen 2023 ku karɓa, amma ku zo ku dangwala gaskiya.
Gaskiya ba.
Yawwa, In sun ba ku ku amsa, dama naku ne, amma dai ku bi cancanta.
cancanta. Haka take.
Wannan shine mai daraja gwamna ya ce mu mutanen jihar Zamfara da ɗan adawa da wanda ba ɗan adawa ba ma duk nasa.
Duk nashi.
Ha.
Shi Allah.
A da Allah.
Yanzu bari mu ba su zaɓi.
Ya ce gidan gwamnati na kowa ne, kowa zai iya zuwa.
Kowa ya shiga.
Saboda haka in har kana son ci gaban jihar Zamfara, ka zo a yi wannan gwamnati da kai, tunda gwamnati ce ta matasa.
Haka take.
Gaskiya haka.
Za ka je kana bin rubabbun 'yan siyasa.
Wai ka lura har dawa na cikin gwamnatin nan ba. An mai kujera.
Ina bayya?
Wallahi an mai.
Wai dawa?
In ba ya aje aikin ba yanzu kwata kwata shi ya aje wannan sabga.
Ina bayya?
To za ka zauna ne?
Shine muka tsaya muna sanya.
Ina bayya?
Eh, ina jin ka.
Yanzu zaɓin Allah za ku bi ko zaɓin producer?
Kai kaka gaya mana magana.
Zaɓin Allah za mu bi.
Allah.
Ku bi Allah, ku bi Matawalle.
Yawwa, shikenan. Ku bi Allah, ku bi Matawalle.
Wai ka san gayan nan. Ashe da ma ana amfani da mu ne wurin a cutar da mu ma.
Kai. Baba, maganan su Maɗagwal gaskiya ce.
Wallahi gaskiya ce.
Mutanen nan kawai suna amfani da mu ne, muna zuban mu da masu mutunci mutunci.
Shi ne kawai.
Kai wallahi fa mun gane haka kawai muna yin sarran mu ne.
Kai ba kama-
Kai ka sani mun sani.
Wai kaga kuɗi yanzu da aka hituwa da su, wai ashe akwai su.
Wallahi sai yanzu muke ganin kuɗaɗen nan.
Dama sun ɗibi kuɗi sun yi zalama, sun yi babakeri da kayan al'umma. Yanzu sai su to ka san dama sun ce mana Zamfarawa awaki ne mu.
Na rantsi da Allah ba abin da zai wuce na sai data na dan wannan taka shekarun nan duk
Wai an taɓa ba mu wani abu wanda za ka ci yau ko sati ya ɗauke ka?
Ba a taɓawa.
Kwana guda kawai.
Maganan Allah kawai, in mun samu ba mu samu ba, mu bi gaskiya kawai, mu tsaya mu bi wa'anda suke son ci gaban ƙasan mu.
Shikenan. Kuma wallahi. Yanzu shi kai ba gai da yake fes fes ba.
Na rantsi da Allah, hawan wannan bawan Allah muka san mu waye. Ka duba fa yanda yake tafiya da mu, yake kawo ci gaba da tafiya da matasa.
To billahi lazi za mu zo da mun kwasto haƙƙin mu can. Za mu zo he mu kira Madagwal, mu dai mu da mu bi hanyar nan ta dodo don ita Wallahi jirgi- Kai?
Can da yawon shi ne kawai. Ka duba yanda ya hankali da tunani. Ban taba zata zai iya zaro maganan haka ba
Wallahi har na so in diba kan shi in ga memory ne aka saito mai.
Wallahi. Wallahi ya nazari ganan sa gaskiya ne.
To mu je mu bi ta nan kawai.
Kai, mu bi nan kan mu bi su a ce muna tare, mu bari sai mun kwaci hakkin mu sai mu bi su.
Yes.
Gwamnan mu ne Matawalle.
Gwamnan mu ne Matawalle.
Gwamnan mu ne Matawalle.
Gwamnan mu ne Matawalle.
Ina Zamfarawa lale.
Gwamnan mu ne Matawalle.
Ashe za mu